Jama'a, Assalamu alaikum, ga labarun duniya tare da ni Zinira Muhammad Gusau daga nan ofishinmu da ke Gusau ta jihar Zamfara. Ma'aikatar kuɗi ta Najeriya ta ƙaryata zargin ɓoye kuɗaɗen shiga na ƙasa. Hukumar JAMB ta sanar da fitar da ƙarin sakamakon jarabawar shiga manyan makarantu ta shekara ta 2026 da aka gudanar a ranakun 17 da 18 ga watan Afrilu. Iran ta kai harin jirgi maras matuƙi kan jiragen Amurka bayan kama jirginta. Ga cikakkun labarun duniyar. Ma'aikatar kuɗi ta ƙaryata zargin ɓoye kuɗaɗen shiga na ƙasa. Ma'aikatar kuɗin ta mayar da martani kan wasu rahotannin kafafen yaɗa labarai da suke iƙirarin cewa ana karkatar da kuɗaɗen shigar ƙasa ko kuma ana kashe kuɗin a asirce. Waɗannan rahotannin sun biyo bayan fassarar da aka yi wa sabon rahoton Bankin Duniya kan tattalin arzikin Najeriya. Ma'aikatar ta bayyana cewa waɗannan rahotannin ba gaskiya ba ne, kuma sun samo asali ne daga rashin fahimtar yadda tsarin kasafin kuɗi da rabon kuɗi yake aiki. Ma'aikatar ta fayyace cewa kuɗaɗen da ake cirewa daga asusun tarayya, wato FAAC, ba ɓataccen kuɗi ba ne, ana amfani da su ne wajen kashe-kashen da doka ta amince da su da suka haɗa da zuba jari da tanadi don samar da gobe mai kyau, harkar tsaro wajen tabbatar da zaman lafiya, kuɗin da ake baiwa hukumomin tara haraji, turawa ma'aikatu da rassa na gwamnati. Ma'aikatar ta jaddada cewa turawa jihohin da sauran matakan gwamnati kuɗaɗe ba wai sace su ba ne, harka ce ta tsarin mulki da ya wajaba a bi. Sanarwar ta zargi wasu masu sharhi da amfani da tsoffin bayanai, yayin da suka yi kunnen uwar shegu da sabbin gyare-gyaren da gwamnati ta fito da su a farkon shekara ta 2026. Hukumar JAMB ta sanar da fitar da ƙarin sakamakon jarabawar shiga manyan makarantu ta shekara ta 2026 da aka gudanar a ranakun 17 da 18 ga watan Afrilu. Sanarwar ta fito ne daga bakin mai ba hukumar shawara kan hulɗa da jama'a, Fabian Benjamin, a ranar Lahadi a Abuja, inda ya ce jimillar sakamakon ɗalibai 1,264,940 daga waɗannan ranakun biyu sun zama a kammala domin dubawa. Ya ƙara da cewa hukumar ta riga ta fitar da sakamakon ɗalibai 632,752 da suka rubuta jarrabawar a ranar 16 ga watan Afrilu, wanda ya ƙara yawan sakamakon da aka saki zuwa 1,897,692 gaba ɗaya. JAMB ta jaddada ƙudurinta na tabbatar da gaskiya da inganci a gudanar da jarrabawar, tare da amfani da fasahar zamani domin tabbatar da sahihancin sakamakon a faɗin ƙasa. Ana sa ran sauran sakamakon ɗaliban da suka rubuta jarabawar a wasu ranaku za su ci gaba da fitowa a hankali, yayin da hukumar ta buƙaci ɗalibai da su ci gaba da bibiyar hanyoyin duba sakamakonsu na hukuma. Labarun na zuwa muku ne daga kafar yaɗa labarai ta ATS Hausa da sauran kafafen yaɗa labarai a nan Najeriya da kuma Jamhuriyar Nijar. Iran ta kai harin jirgi maras matuƙi kan jiragen Amurka bayan kama jirginta. Rahotanni sun bayyana cewa dakarun Iran sun kai hare-haren jirage marasa matuƙa kan wasu jiragen Amurka a ranar Lahadi, a matsayin martani da kama wani jirgin ɗaukar kaya na Iran. Kamfanin dillancin labarai na Tasnim ya ruwaito cewa bayan sojojin Amurka sun kama jirgin ɗaukar kaya mai suna Touska a tekun Oman, Iran ta ƙaddamar da hare-haren kan jiragen Amurka ba tare da bayyana ko jiragen soja ne ko na kasuwanci ba. Tun da farko Iran ta tabbatar da cewa Amurka ta kama jirgin nata, tana mai gargaɗin cewa za ta ɗauki matakin ramuwar gayya cikin gaggawa, tana mai cewa hakan ya karya yarjejeniyar tsagaita wuta ta makonni 2 da Pakistan ta sasanta, wacce aka fara a ranar 7 ga watan Afrilu. Girgizar ƙasa mai ƙarfi ta girgiza arewacin Japan. Wata girgizar ƙasa mai ƙarfi da ta kai matakin 7.5 ta auku a arewacin Japan, lamarin da ya sa hukumomi suka fitar da gargaɗin yiwuwar tsunami mai tsayin mita 3. Hukumar Yanayi ta Japan, JMA, ta ce girgizar ta faru ne daga misalin ƙarfe 4 da kimanin mintuna 55 na yamma agogon ƙasar a yankin tekun Iwate, inda aka ji girgizar har zuwa birnin Tokyo duk da nisansa. Hukumar ta yi gargaɗin cewa ana sa ran igiyoyin tsunami na farko su kai ga gaɓar tekun arewa cikin gaggawa, tare da umurtar jama'a su fice daga bakin teku da gefen koguna zuwa wurare masu tsayi ko gine-ginen tsira. Ta kuma jaddada cewa igiyoyin ruwan na iya zuwa a jere, don haka dole ne mutane su zauna a wuraren tsaro har sai an janye gargaɗin. Firaministan ƙasar Sanae Takaichi ta ce gwamnati ta kafa tawagar gaggawa domin tantance illar girgizar, yayin da hotunan kai tsaye daga gidajen talabijin na NHK suka nuna cewa ba a ga babbar ɓarna nan take a wasu tashoshin jiragen ruwa ba. Ƙarshen labaran duniyar kenan a halin yanzu. Ma'assalam.
ATS Hausa, kafar yaɗa labarai ta zamani.